Masu kallonmu a tashar Farin Wata Shakallo, Assalamu alaikum, barkamu da safiya. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya kashi na biyu, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata a shirin Karin Kumallo. Sunana Umar Faruk Musa, tare da ni ina tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai kuma Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahda da ke Qatar, sai kuma Ibrahim Dasuki na Kande, tsohon ministan watsa labarai a Najeriya kuma shugaban gidan rediyon Unity da ke Jos. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai kan yi sharhi da bita akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Cikin abubuwan da za mu tattauna a shirin mu na Idon Mikiya na wannan safiyar guda biyu ne zuwa uku. Na farko dai za mu duba irin matakan da ya kamata a ce gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauka domin tabbatar da cewa ta kafa hukumar EFCC mai inganci da ƙwarin da za ta fitar da ƙasar ƙangi na cin hanci da rashawa, a daidai lokacin da shugaban hukumar na riko, wato Mustapha Ibrahim Magu, yake fuskantar cikakken bincike a hannun kwamitin na da shugaba Muhammadu Buhari ya kafa domin binciko duk badakalar da ake zargin an tafka, daga dai kuɗaɗen da aka kwato ba a baiwa gwamnati su duka ba, daga kaddarorin da aka sarrafar da su ba tare da an bi ka'idoji ba, kaddarorin da aka kwato gurin al'umma waɗanda ake zargi da cin hanci rashawa amma ba a baiwa gwamnati ba, ko ba a ba da labarin ƙididdigar da aka abubuwan da aka karɓo daga hannunsu ba. Wannan kuwa yana faruwa ne a daidai lokacin da mahukuntan ƙasar har yanzu suka kasa naɗa hukumar ta EFCC shugaba na dindindin ko na riko, ganin cewa mukamin dama sai majalisar ƙasa ta amince kafin a tabbatar da shi. Akwai kuma ci gaba da hasara da sojojin Najeriya suke yi a hannun 'yan ƙungiyar Boko Haram, inda daga baya bayan nan a yankin Dambuwa na jihar Borno aka kashe mutane, wato sojoji guda 20, amma mahukuntan soji suka ce an kashe mutane biyu ne da kuma yi wa wasu guda huɗu ko biyar rauni, amma su ma sojojin Najeriya sun ce sun kashe 'yan ta'adda su 17. Malam Nasiru, mu fara da maganar Ibrahim Mustapha Magu da hukumar EFCC. Yanzu dai ƙasar Najeriya da duniya baki ɗaya an san cewa ana gudanar da cikakken bincike akan badakalar da ake zargin ya tafka, kuma kwamiti ne na shugaba Muhammadu Buhari ya kafa ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Salami, wanda an san shi ya taɓa shugaban kotun koli ko kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya da ke shugabantar sauran sassan tsaro da ɓangarorin da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ne ke gudanar wannan cikakken bincike. Yanzu mu dubi wani abu sabo, shin me ya kamata a ce gwamnati ta yi domin ta kafa wa shugaba wa EFCC da zai aiki na gari, ko kuma wani irin garan bawul ko wani fannoni ne ya kamata a duba domin a yi wa EFCC gyaran da za ta yaƙi cin hanci da rashawa, wanda shugaba Buhari a lokuta daban-daban shina cewa bayan dai wannan yaƙin shi ya kawo shi mulki, kuma ya ce idan ba mu kashe cin yaƙi da rashawa ba, ya wato shi cin rashawar zai kashe Najeriya. Ina ne mafita?
Wato yau shekara 16 kenan da wannan doka ta fara aiki, doka ta 2004 da ta kafa ita wannan hukuma ta EFCC. Kuma tun da aka kafa ta, shugaba ake cewa wanda yake gudanar da wurin. To an gara ta shekara 16, wannan harkar shugaba an dankara masa ƙarfi mai yawa da ya fi ita kanta hukumar ma ƙarfi. Saboda haka ya kamata a yi wani abu, tunda inda muka koyo abin na Ingila ai ba haka suke yi ba. Sai a samo wani suna da za a bashi, ko da director general aka sa masa, aka sa, tunda yanzu yana chairman ɗin nan fa shine chairman na hukumar, kuma shine chairman na wato hukumar gudanarwar gidan ita kanta. Sai dai a ɗan ɗauko wasu mutane daga wasu ma'aikatu ko wasu wuraren aikin tsaro a ce su ne 'yan wannan board ɗin. To wannan ya kamata ita a dokan nan a yi ƙoƙari a gyara.
Wato kana nuna a raba Shugabancin hukumar da kuma gudanar da hukumar.
A raba ta haka. To idan shi gudanarwa kawai za a yi, to kaga akwai wasu masu sa ido kenan, kuma wanda na ɗaya ba ma wai kawai harkar gudanarwa ba, domin ma'aikata da yawa na ta cewa ba a ɗaukan haƙƙinsu a biya su. To wannan board ko shakka babu zai irin wannan, kuma zai iya taka birki idan aka ga shi DG zai wuce gona da iri wajen abubuwan da yake yi.
Kana nufin da ba kyau a ce shugaban EFCC yana da wuka da nama hannunsa, kamata a ce akwai wata hukuma da ke sa ido, tun daga alama kamar ministan da ke kula da hukumar, wato ministan shari'a, bai wani tasiri ba a wurin aiki da Ibrahim Mustapha Magu, ko?
Gaskiya ne, saboda kaga wannan ƙarfin da aka bashi, shi yasa ake ganin cewa kowace gwamnati ta zo tana iya amfani da wanda yake wurin ta yi biya bukatunta, ta sa a kama 'yan adawa, a gurfanar da 'yan adawa, ga masu laifi a cikin gwamnati amma ba za a kama su. Mun ga an yi haka tun lokacin Obasanjo, ake irin wannan, ake ta zargin cewa ana irin waɗannan abubuwan. To hanya ɗaya da za a kawar da wannan abun shine a yi ƙoƙarin raba wannan abun a hukumar.
Ibrahim, a wannan shine karo na huɗu kenan da ana sallamar shugaban hukumar EFCC ba tare da ya kammala wa'adinsa ba. Shi Ibrahim Musa Magu baya da ma wa'adi, domin bisa ga doka ma ba a tantance shi aka amince ya zama shugaban ba. Riko ne ya yi ta hannun shekara 5, saɓanin wata 6 da doka ta ce in ka wuce wata 6 ka bar wannan mukamin ka koma inda ka fito. Akwai abin da ke sanya ake ta korar shugabannin na EFCC ba a jira sai wa'adinsu ya kammala ba, kuma ba a faɗi laihin da suka yi ba, kuma ba a faɗi cewa ga binciken da aka yi aka gano ga abin da suka yi ba, sai wannan ne a karo na farko ma aka turke wani shugabanta, wato Mustapha Ibrahim Magu, domin ya amsa tambayoyi akan badakalar da ake zargin ya tafka.
Kamar yadda Malam Nasiru ya faɗa, ƙarfin da shi shugaban wannan ƙungiya, wannan hukuma take da shi shine ke jawo haka. Akwai ina da ƙarfi da yawa da kiman da aka bashi da kuma kuɗaɗe da ake ta karɓowa ɗinnan, kanta wannan yawan kuɗaɗen yakan sa a kasa, a rasa ta ina ne za shi sa tun da aka fara kafa hukumar an sa shugabannin hukumar wajen guda huɗu, amma ba wanda guda ɗaya da aka gama da shi a lafiya. So saboda abubuwan da suke faruwa shine ana kawo siyasa a cikin aikin da suke yi. Da zarar mutum ya yi laifi, idan yana jam'iyya ta adawa ne ga misali, shikenan sai a ya kama mutumin da ya laifin sai kawo maganar siyasa a ciki. Duk wanda ake yawan kakkamawa din tun so ɗaya ne tun da aka kafa wannan abin nan, wannan hukuma, aka taɓa ɗauko mutane da suke aiki a kamfanuka daban-daban a kasu, musamman ma na bankuna, wanda lokacin a sarkin Kano mai murabus Sanusi shi ne ya jagoranci ita wannan hukuma, aka ja kamo wasu manajojin banki a manya-manya. So in dai za a cire siyasa a cikin abubuwan da ake yi, to za a samu. Amma halin da hukumar ta shiga a yanzu, mu yi la'akari da cewa ina shafan martabar Najeriya a cikin wannan yaƙi a fuskan ƙasashen waje, musamman ma wayanda suke da kuɗaɗe na jari da suna neman inda za su saka jarin su kawo jarinsu. In suka ga halin da ake cikin za su ce to ayin sun kawo ma jarin, jarin nasu zai salwanta, kuma babu inda za su je su kai ƙara domin a share musu hawayensu.
Malam Ai Usman, wato maganar bincike-bincike da yawan canje-canje da ake ta a hukumar EFCC, a kusan kowace gwamnati ta zo sai ta kawo nata. Ko da yake ana zargin maganar siyasa ta shigo, domin kakan so a kawo shugaban EFCC da kila za ka sa shi wannan ko yake wancan, amma ita gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, ai abin da ya sa aka yarda da ita aka ba ta goyon baya ta shigo a Najeriya domin ta yaƙi cin hanci da rashawa babu sani ba sabo. Kuma ga yadda aƙidojinsa aka san su, shi Buharin an san irin haka yake gudanar muke ba sani ba sabo. Amma ya aka yi wanda aka shaidi haka ya bar Mustapha Magu baya da amincewa majalisa kamar da doka ta ce, sannan kuma yanzu ana binciken Mustapha Magu, Bai kore shi, bai sallame shi, bai dakatar da shi, bai ce ga komai game da shi ba, duk da kuwa doka ta ba shi damar ya kore shi, ya kore duk irin wannan mukamin a duk sanda ya ga dama, ba ma sai an ba da dalili ko shaida kamar da aka yi waɗansu a baya ba. Sai shi Mustapha Magu ne yanzu ake ta darga kwan gaba kwan baya, a sallame shi ne ba a sallame shi ba, a naɗa wani shi riƙe ba a rasa wani ba, menene shiru dai kake ji kamar an shuka dusa.
To Umar, in ka duba salon mulkin shugaba Muhammadu Buhari tun da ya karɓi ƙasar nan kusan a ce shekaru 5 ne kenan, wato ya fito ya yi ikirari tun farko cewa duk abin da ya saba doka da ƙa'ida, shi a matsayinsa na shugaba, a matsayinsa kuma na ɗan adam, ba zai karya ta ba. Sannan kuma kar ka mance cewa ko gwanintar da ta yi a baya can a lokacin da ya mulkin sojansa na shekara na wata 20, ai ya samu wannan damar ne saboda ya tabbatar da cewa shi sojan ne a wancan lokaci. To a wannan abin da mutane suka sa rai zai ya zama, sai zama zai zama sojan demokuraɗiyya, ma'ana yadda ya ƙoƙari ya ɗabbaka dokoki a wancan karan zai yi. To amma kuma lokacin da ya shigo sai al'amura wato kashin sai ya zama na ba yadda aka sa tun farko za a assasa gwamnatin a ɗora ta akan murhu aka ɗora ta ba. Kar ka manta cewa cikin shekaru hudunsa na farko ya ƙara rikici ne da 'yan siyasa da sauran abubuwa da sauransu. Sannan kuma ba zai gaza wasu abubuwa da suka yi ta faruwa a ɓangaren Magu. Idan ka ɗauka, mai yiwuwa zai ɗan yi taka tsantsan da rashin sa baki don kar a ga cewa wato ya yi amfani da Magu a wasu fuskoki da dama wajen gallaza ma 'yan adawa ko kuma wasu mutane da ake ganin kamar ba sa jituwa da shi ba, kamar yadda ya faru a baya. Gwamnatin shugaba Obasanjo ta kawo Nuhu Ribadu. Nuhu Ribadu ya yi aiki, ya samu lambar yabo a ƙasashen duniya, amma a cikin gida sai aka dinga zargin gwamnatin shugaba Obasanjo da cewa yana gallaza ma 'yan adawa da mutanen da za su iya kawo masa cikas a al'amuransa. To idan ka duba ɗan takaitaccen tarihin yadda al'amuran yake da kuma irin abubuwan da suka faru da sakataren gwamnatin sa Babachir Lawal da kabal da muka yi ta wato maganganu a kai da irin abubuwan da suke fitowa tun daga cikin gida, ba za ka yi mamakin cewa yanzu dan an samu an kau da Magu daga cikin wannan, shugaba Muhammadu Buhari bai fito ya ce ga matsayarsa a cikin wannan al'amari ba. Yanzu abin da ya zazura ido a gani shine a ga ko doka za ta yi aikinta a nan, mai yiwuwa shugaban ya yunkure wani abu.
Malam Nasiru, ko da Buhari bai wani abu akan Ibrahim Mustapha Magu, wasu na ba shi uzurin cewa ai tun farko ma shi bai taba tura sunan Mustapha Magu a majalisa domin ta tantance shi ba. Don haka kamar ya bar ɓangaren sha'anin kula da ofishin Mustapha Magu ga mataimakinsa Professor Yemi Osinbajo, wanda tun farko ma su suka yi ta kawo dokoki da waɗansu sharuɗa na kundin tsarin mulki da ke cewar Magu na iya riƙe mukami ba a tabbatar da shi ba har sai lokacin da aka ga dama ko har sai lokacin da shugaba Buhari ya gama mulki, kamar dai auren zobe ne aka kulla da shi da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari. To yanzu tun da ga alama wasu abubuwa sun faru, an fara wannan gudanar da binciken, shin kana ganin cewa binciken kuwa zai kai gari, tunda muna ta jin labari cewa akwai wasu na kutu-kutu su hana binciken shi wani tasiri ko ma ya tabbata?
To yanzu dai duk duniya ta san ana binciken Magu. Tunda ku ta san ana binciken Magu, abin da ya zama a ala shine gwamnati ta tabbatar ta dire wannan binciken da aka yi. Kuma ba wani ɗan yaro aka sa ya binciken nan ba, babban alkali ne a Najeriya wanda ya suna shine aka sa ya wannan binciken. Kuma duk duniya idan irin wannan abin sun ya faru, haka ake yi a tabbatar da cewa an yi irin wannan binciken.
To amma wannan binciken da aka fara, shin zai sanadin ƙasashen waje da kuma ƙungiyoyin da ke goyon bayan Najeriya ko ke haɗin ƙarfi da ƙarfe da Najeriya a ɓangaren yaƙi cin hancin rashawa su dawo da imanin su, su yadda cewa yanzu Najeriya da gaske take yi, domin su ci gaba da tafiya tare da Najeriya a riƙa ba ta haɗin kai, saɓanin bayanan da suka fitar kwanan baya cewar in Mustapha Magu na aiki nan ba za su ci gaba da ba da bayanan sirri ga Najeriya ko haɗin kai domin Najeriya ta yaƙi da cin hanci da rashawa ba?
Eto hanya kawai da za su bi su aiki da wannan hukumar kamar yadda nasu hukumomin suke a ƙasashensu shine a ba hukumar nan cin gashin kanta. Cin gashin kai yadda watakila ma za a ce majalisa ce ita ma da majalisa za a yanda aka ba a ɓangaren shari'a cin gashin kai, to ya kamata ire-iren waɗannan In yaƙi ake da miyagun ƙwayoyi, in yaƙi ake da cin hanci da wasu abubuwa, duka ya zama an samu wasu kamar ma hukumar zaɓe, to duka ya zama a ce abubuwa ne waɗanda suke cin gashin kansu, babu wani wanda yake da zai iya tabbatar da wani abu a kansu sai doka da aka kafa a kansu ita ce za ta yi musu aiki, kamar yadda ake a ƙasashen duniya.
Wato abin da ke da tashin hankali ga Najeriya a yanzu a daidai wannan lokaci shine irin fahimta ko sa idon da ƙasashen waje za su yi. Kuma a cikin ƙasar Najeriya ma wanda da suke ba da bayani da kwarmato sun daɗe da fitar da rai, ba sa badawa sau da bayya tasiri. Sun ba da da dama, aka zo aka yi murɗiya, ana zargin Magu da haɗa baki da waɗansu domin a yi ba daidai ba akan maganar sha'anin kwarmato, wanda shine gaba-gaba a jerin wani ƙa'ida ko sharaɗin da zai sa a yaƙi cin hanci da rashawa a cikin Najeriya, domin za a riƙa ba da bayani daga 'yan ƙasa su yi kwarmato, wani na da kaza, wani ya ɗauki kaza, wani ya mallaki kaza, an ga wani ya yi cinikin kaza da dai sauransu. Shin yanzu akwai abin da za a yi a farfaɗo da wannan tsarin? Wasu tuni sun fara cewa a binciki maganar kwarmato, mutane suwaye suka kawo kwarmato kuma suwaye aka yi da ciki da haƙoƙinsu, kamar da muka samu a nan gidan talabijin mutane biyu zuwa uku sun taɓa zuwa suka faɗi yadda aka yi musu murɗiya a hannun Magu, aka ƙwace kwarmatonsu aka ba wasu waɗanda su ne 'yan lelensa.
Eh to, wato dokokin za a ƙara dubawa, saboda lokacin da aka fito da wannan ɗin ai an samu mutane da yawa da suka ta fito da maganganu da bayanai akan abubuwan da aka yi na rashin gaskiya da cin hanci da rashawa, har shi ya jawo ma aka samu wani wanda ya fito da wasu kuɗaɗe makudai da aka nuna a talabijin na daloli a wani gida a Ikoyi a Lagos. So in ba an dawo da wannan ba kuma an ƙara taimakawa waɗanda za su kawo da wayannan bayanan a kare haƙƙinsu, a kare su, sannan kuma a biya su diyar haƙƙin fito da irin wayannan labaran wanda har ta kai ga gwamnati ta kwato wayannan kuɗaɗe da aka same su ba ta hanya mai kyau ba, to wannan abu zai tafi a banza kenan.
To Muhammad Ai Usman, mu shiga matsalar tsaro da yaƙi da Boko Haram a arewa maso gabacin Najeriya. Ko da ke Manjo General John Enenche shine kakakin rundunonin tsaro na Najeriya, wanda ya fito fili ya ce harin da ko kwanton ɓaunar da aka yi wa dakarun sojoji kusa da Dambuwa, inda aka ce an kashe sojoji guda 20, amma shi ya ce guda biyu ne aka kashe, aka yi ma huɗu rauni, amma su ma sojin Najeriya sun kashe 'yan Boko Haram guda 17. To ko da ma mutum ɗaya ne aka kashe a yanzu, kukan da al'umma suke yi shine anya har yanzu sojojin Najeriya ba su shiga motar silke da ko da an musu kwanton ɓauna aka yi harbe-harbe ko aka tada bam ba zai halaka su ba?
To Umar, idan ka duba duk labarin da za ka ɗauke shi wato a rubuce ko kuma bayanan da suke fitowa daga hukumomin nan na soja, kullum za ka samu yana cin karo da juna, tunda yanzu zamani ne na kafofin yada labaru da sauransu. Duk da cewa idan aka ce shafukan yada zumunta ba za ka iya tabbatar da sahihancin bayanan da suke fitowa ba. Yanzu misali mu ɗauki wannan batun sojoji da suka fito suka bayyana cewa guda biyu aka kashe. Akwai hotuna da aka samu da ba za ka tabbatar da su ba, amma ga gawawwakin sojoji kusan sama da 10 a kwance, kuma sun riga sun mutu, kuma ta tabbar kuma wayannan sojojin ne misali a haka. Wannan a ɓangaren wato batun cewa su abin da suke fitarwa da kuma abin da ganau suke faɗa kenan, wato mutane mazauna irin wannan. Sannan kuma duk kuɗaɗen da ake cewa an ware da cewa har da motoci na silke made in Najeriya da zaka ji an ce a Najeriya ga kera su da sauransu, to idan aka kawo wani rahoto da ya kama da kwantan bauna, ba za ka ga wani abu da ya kama da cewa akwai wata kariya da sojojin suke samu daga irin wannan ba. Sannan kuma idan ka duba sai ga ina nasarar yaƙi, misali ka ce an kashe sojoji, sama a ce 10 ne, an kashe 'yan ta'adda 17. Idan ka auna sai ka ga cewa sojoji ne ya kamata a ce sun kashe da yawa fiye da yadda za a ce su sojojin aka abin nan. Sannan ko su kan sojojin suna kokawa.
Man Nasu, wata matsala babba shine kayan aiki da kayan kariya. Wato kwanton ɓauna wani babban matsala ce da sojojin Najeriya suka daɗe kusan shekarar-shekaru suna magana cewa ana musu kwanton ɓauna. Amma al'umma da kuma ƙwararru suna ganin cewa akwai maganin kwanton ɓauna ɗin, wato shine amfani da motoci na silke wurin ɗaukar sojoji zuwa wurin aiki da kuma dawowa da wurin kai hare-haren da suka yi.
Domin fitar su ne zai ba damar cewa a san sun fita, in za su dawo a yi musu kwanton ɓauna. Amma in akwai motoci masu silke waɗanda ko bom baya tada su, ba gani shine magani?
Magani ne, amma ni abin da ma ya fi ɗaure min kai shine daga Maiduguri zuwa Damboa kilomita 88 ne. A wannan rintsin cikin kwantan ɓauna da aka yi, wato kamar guda uku duka a arewa maso gabas, a wannan daidai wannan hanyar aka yi. A ce an kasa tare wannan hanyar wadda kullum ana zuwa ana sojojin nan kwantan ɓauna, kuma sai a hallaka su a wannan hanyar. Wai me yake faruwa ne da sojojin? Wace irin dabara suke yi, ko ba su da ita na yadda har suke shiga irin wannan kwantan ɓaunar? Ba su da wasu na'urori ne da za su nuna musu abubuwan da suke gabansu? Kawai tafiya suke da ka? Sannan yaushe za su yi kukan kura shiga dajin Sambisa ne? Tunda idan suka yi wannan, ko shakka babu za su kora su. Su kullum tsayawa suke sai an kawo hari sannan su je su rama.
Eh, amma wannan suna dawo daga kai hari ne aka ce aka yi musu wannan kwanton ɓaunan.
To, amma ai ya kamata a ce duk sanda za su bi akwai wanda suke reki. Shi soja baya tafiya kawai haka sakaka. Ya kamata a ce akwai yanda suke tafiyar su cikin tsari na yanda soja yake tafiya. Har a ce an yi kwantan ɓauna, kuma wannan area ba wani area ba ne da take da bishiyoyi masu duhuwa, wuri ne mai yashi ma. Hanyar Maiduguri zuwa Damboa babu yanda za a yi mutum ya ce ya ɓoye kansa ma, babu wani guri da za ka yi irin wannan. To ya aka haka yake faruwa?
Alhaji Ibrahim, wato matsalar kwanton ɓaunan nan da kuma rashin bayanan sirri watakila suna cikin abubuwan da za su iya samar baiwa 'yan ta'adda dama, ko kuma ƙin haɗin kai na al'umma wurin ba da bayanan sirri ga sojojin kila zai iya taimakawa wurin wato ba da damar a yi masu irin wannan kwanton ɓauna. Amma na'urori na zamani sun riga sun zo. Kamata a ce akwai na'urorin zamanin da sojojin Najeriya za su riƙa amfani da su wurin ganin gaba, ganin sirrin gaba tun kafin su isa, kwanaki ko awoyi ma kafin su fito, ko idan suna dawowa. Sannan kamar Malam Nasiru ya ce, kai hari din cikin dajin Sambisa, a daina dawa gari, a ce za a ɗauki matakai, za a yi ta kai hari cikin dajin Sambisa sai an gama da wannan yaƙin. Wannan bai yiwa ne, ko akwai wani buƙata da ba a biya ma soja ba? Kuma ga sojojin sama wanda za su yi haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ko kafin su isa guri, sojan ƙasa ya je ya lugude na bama-bamai domin gamawa da 'yan ta'addan nan.
Wallahi abubuwan nan, musamman na kwantan ɓaunan nan, ina ba da mamaki, saboda in muka yi la'akari, akwai lokacin da aka taɓa nuna mana a talabijin cewa a su sojojin Najeriya ma sun shiga Sambisa, har suna gina babbar hanya da ake kira highway da sauransu a cikin Sambisa din. Sannan kuma a Kaduna mun taɓa ganin rahotanni da ya nuna shi wannan drone, wannan jirgin saman da yake tashi ba kowa din, yake ɗaukan hotuna, yake nuna abin da yake gaba kuma da abubuwan da suke baya. Duk an nuna cewa wa'annan jiragen saman ana haɗa su ne a Najeriya. So kullum irin wayannan suka faru sai ɗaure kai, ka rasa wanne ne gaskiyar magana, wanne ne rashin gaskiyar magana.
Amma dai mafi sauƙi wanda shine kama fili da fili shine motar silke da harsashe bai shiga ta, bom bai tada ta. Shin a fahimta me yasa sojin Najeriya ba su da irin wannan motoci idan za su je gudanar da ayyukansu, tunda haka muke ga ana yi ƙasashen duniya da suka ci gaba wanda ke yaƙi da ta'addanci irin wannan?
To, an nuna mana cewa akwai irin wayannan motocin, irin su ne wanda a General Buratai ya je kaddamar da guda uku kadai kawai a Katsina. Aka nuna tsawonsu da ƙasa inda za su iya wucewa bam bai tashi ba kuma da sauransu. So abin mamaki ne a ce duk kuɗaɗen nan da ake ta bayarwa, kudade maƙudai masu yawa, a ce ba mu da motocin da yawa, musamman ma a fagen fama kamar na Maiduguri da kewaye da sauransu. Ba mu san me yake ta faruwa ba. Fatan mu shine za su fito da hanyoyin da za a gama yaƙin nan, kowa ya huta.
Da bayanin Ibrahim da su na kan dai muka kawo ƙarshen shirin na Idon Mikiya kashi na biyu na wannan safiyar. A madadinsa da Malam Nasiru Zaharuddin da Muhammad Ishaq Usman, Umar Faruk Musa ne ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da safiya.